Masu kallo, barkanmu da warhaka. A tare da ni akwai Malama Hafsa, Hajiya Jamila da Hajiya Mama.
Barkanmu ka dai
Barkan mu fa, Allah da ke kuma.
Me yasa ni ta ce malama?
Amarsuka ango.
Eh mana, malama Hajiya Hafsa, masu kallon mu, Hajiya Hafsa.
Kowa an ba shi haji. Yawwa,
To Hajiya Hafsa Hafsisi.
Madalla.
Ko malama hajiya.
To madalla, barkanmu da kasancewa tare da ku a karo na biyu a maudu'in na wannan mako, wato maudu'i ne da ya ja hankalinmu duba da yanayin abu ne da ya saba faruwa a gidajenmu mu mata yau da kullum. Haihuwa da 'ya'ya mata ke yi na yawan haife-haifen 'ya'ya mata yakan kawo musu ƙalubale da kuma barazana a rayuwarsu na zamantakewa auratayya. Shirin Mata a Yau zai duba duba na tsanaki kuma ya tattauna kuma ya jawo hankali akan shin ya zaki magance wannan matsalan idan kina tattare da shi ko kuma wata naki tana fama da shi. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda tattauna mu za ta kasance. Amma kafin nan, kamar yadda muka saba, bari mu yi duba a shafinmu na jarida. To abin da ya ja hankalinmu a shafinmu na jarida a wannan makon shine aka ce me ya hana 'yan kasuwa sauke farashi duk da karyewar dala? Na san da ni da ku gaba ɗaya wannan wani abu ne da ya daɗe yana zillimi yana kawa da kawa a zuciyarmu gabaki ɗaya. Ana ta dala ya hau, kayan abinci ya hau, to yanzu dala ta sauka ko in ce an ɗan samu sauƙi kaɗan. To amma shin me yasa za mu je kasuwa kuma mu samu kayan masarufi bai sauka ba da kuma abubuwan da muke amfani da shi ne yau da kullum? Bismillah Hafsa.
Mugunta. Mugunta da kuma son zuciya is unfortunate gaskiya, amma kin ga Najeriya a hankali a hankali yana zama lawless country. Abin da ake nufi da lawless country shine zan yi duk abin da na ga dama in ci kare na ba babbaka kuma ba abin da zai faru da ni. So idan ana zama a ƙasar da mutane sun san cewa za su sheƙe ayansu su yi abin da suke so kuma babu abin da zai faru da su, to shine za su yi har irin wannan abin ma har ma fiye. Kin ga wannan rashin saukan kayan abincin ai ba ma iya nan ya tsaya ba. Yanzu za ki shiga shago sai in siyar miki da wannan takardar 100, a ce naira 100, sai Hajiya Halima ta zo, in na ƙare mata kallo na ga za ta iya biyan 150, sai ita in ce mata ɗari da hamsin.
To ba tsoron Allah kenan. Anti Halima?
Yawwa, abin da suke yi kenan.
Anti Jamila, kin ji abin da ta ce?
Eh to kusan haka ne za a iya cewa mugunta, zalunci, son kai, son zuciya duk shi ne da kuma rashin tsoron Allah.
Sosai. Sosai.
Ƙwarai da gaske.
A idan kana da tsoron Allah, ka san yadda ka sai kayanka, ka san kuma yadda ya kamata ka sayar.
Ƙwarai.
Yanzu ta kai ta kawo duk 'yan kasuwa kawai suna bin son zuciyarsu kuma farashinsu yana tafiya daidai da farashin dala. Ba ruwansu da yaya na sai kaya, a'a kawai sai ka ji an ce a'a ai dala yau kaza ce, to kayanmu yau kaza ne. Gobe kuma dala kaza ce, to kayanmu kawai abin da suke bi kenan.
Kayan mu kaza ne.
Sai dai kawai a ce su yi ƙoƙari su ji tsoron Ubangiji, su ji kuma su yi gaskiya.
To kin ji Anti Halima.
To, gaskiya kamar yadda suka ce ba imani, ni na farko abin da yake kullum ina cewa ba su da imani kuma ba Allah tare da su. Yanzu misali ana zancen dala dala, ni in na zauna ne tunani sai in ga kamar shinkafar Hausa da ake siyanta. Sai ga me ya haɗa ta da dala?
Oho.
Fi sabilillah, me ya haɗa ta da farashin dala?
Shinkafa dai wanda ake casa ta 'yar Hausa.
Shinkafar Hausa, to idan an ce ta gwamnati ce, watakila an shigo da ita ƙasan ne, to kuma ta ina aka shigo da ita ƙasa? An ce boda a rufe ko? To ta ina, ta yaya aka yi shinkafar Hausa take tsada? Me zai sa shinkafar Hausa ta yi tsada?
Kin san na taɓa tambayar na Anti Halima ni ma?
So kin ga son zuciya, son zuciya da rashin tsoron Allah da kuma azabtar da mutane, wahala da azabtar da aka yi wa masu azumi da ma marasa azumin. Wallahi mutane su ji tsoron Allah, sai kun shiga kabari ku kasa kwanciya a kabari saboda ba ku da imani waɗansu daga cikinku, wasu ba ku da tsoron Allah, wasu kuma za ki ga sun kwatanta, sun yi ƙoƙari, sun yi, tunda ba za a ce duka ne aka taru aka zama ɗaya ba. Wasu sun yi ƙoƙari, wasu sun rarrage kayan abinci, amma su azzaluman ba su ba, kuma wallahi Allah sai ya saka mana.
Gaskiya ba za a ce duka ba.
Kuma kamar yadda Hafsa ta ce ne, kowa a Najeriya abin da ya ga dama yake yi, ba wanda ake faɗa.
Gaskiya.
Abin duk da ka zo ka yi shi, sai ka yi abin da ka ga dama, ka ɗage kafar ka, ka karkaɗe kafar ka, ka yi gaba abinka.
Gaskiya.
To abin da ya zama mun shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un.
Sai dai kawai mutane a ci gaba da addu'a da kuma istighfari, dan shine kaɗai zai fitar da mu.
To Ubangijin Allah ya kawo mana ɗauki.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya sa mu ji tausayin junanmu.
Gaggawa.
Because wannan abu ne da zai ce ka ji tausayin ɗan uwanka.
Amin. Wallahi ba su da shi wasunsu.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani kullum muke yawan gaya muku, shirin Mata a Yau dai kafin ya zo sai an yi bincike bincike ko mai zurfi tare da mu da kuma ma'aikatan gidan wannan talabijin, domin ganin an kawo muku abin da yake tsarkakakke wanda kuma za a gudu tare a tsira tare domin kuma a amfana. To shirinmu zai fara kamar yadda ne muku bayani. Wato akwai, kamar yadda dukanmu muka sani, abu ne da ya daɗe muna ƙoƙarin yadda za a ce mun tattauna a kan shi. Mafi akasari abu ne da ake duban shi ta fuskar al'ada, ko in ce wanda al'ada ta yi mai tsanani yawanci sun fi fuskantar wannan matsalar. Sai ki ga mace ana mata barazana da saki saboda tana yawan haifar 'ya'ya mata. To amma kuma a binciken da muka gudanar gaba ɗaya mun gani cewa shi namiji shi yake ba da wannan abin da za ki haifa.
Ƙwayar halitta.
Sosai, ƙwayar halitta shine.
Shi zai baki. To shin me yasa da ilimin ne bai isa zuwa gare wasu mazan ba? Ko kuma dai ya abun yake? Shin wani ma irin ƙalubale daga farko ma za mu iya cewa suke fuskanta? Anta Halima, bismillah.
To gaskiya bari in ɗora akan inda kika tsaya.
To.
Mutane da yawa ba su san cewa namiji shi ke determining ɗin sex ɗin matar shi.
Sai dai wato ajiya take kenan.
Ajiya take yi, amma kuma wasu sun sani, wasu kuma tsakani da Allah ba su sani ba.
To.
To kullum idan aka ce matarka yau ta haifi mace, ta sake haihuwar mace, ta sake haihuwar mace, ta sake haihuwar mace, wato waɗansu mazan ba sa tunanin su ce Allah ne ya bata, ba wani ne ya bata ba.
Haka ne.
Gaskiya kam.
Ba ita ta ba kanta ba, abin da Allah ya ga dama kenan ya bata. Maimakon a cizguna mata, kin ga idan a cikin kishiyoyi take sai ta zama bora.
Haka ne.
Sai ta yi magana ce ai ta ba abin da ta iya sai haihuwar 'ya'ya mata. Ni akwai wadda na sani 'ya'yanta mata biyar. Kanwar mijin ko yar mijin ce ita ta tsaya a ƙofar ɗakin ta ce fito fito, ta dinga wurgo mata kayan ta wai ta fito uwar 'ya'ya mata. To kuma duk abin da ake mantawa shine 'ya'ya matan nan fa da ai ba a so, sai ki ga su Allah yake ɗaukakawa ime da su su zama wasu. Kuma ana faɗa, ni na sha faɗa in ce ana cewa 'ya'ya mata sun fi tausayi, sun fi kirki, sun fi, zan ce eh haka ne. To amma ni da yake ba ni da experience sosai, maza ne, ni kuma na mazan sai nake ga irin ki ne Jamila, sai muke ganin to ya danganta da irin tarbiyyar da kai. Amma yawanci matar da aka wulaƙanta ta akan ta haifi 'ya'ya, aka kore ta, aka ci zarafinta, wani lokacin zaki ga kin ga kama a Ebonyi, National Human Rights Commission ma a Ebonyi, su ma sai da wani ya tsaya ya tsaya taka rawa cewa lalle sai an duba mata, su ma suna da wannan matsala.
Allah yana shiga lamarinta.
Saboda haka ba matsala ce da take a arewacin Najeriya kaɗai ba, duka Najeriya ne, duka
Eh, su ma suna fuskanta.
Ai duk
ana samun wannan
Duk
duniya za ki ce ma, duk duniya ne.
matsalar. To duk duniya to ana samun wannan matsalar.
musamman ma dai Afirka.
Kin ga su ma a Ebonyi sai da suka tsaya tuko suke ƙoƙarin taimakawa matan da suke da 'ya'ya mata, wanda suke haihuwa 'ya'ya mata, don su a wajen su kaman annoba ce, masifa ce a ce kina ta haihuwan 'ya'ya mata babu maza, saboda akwai maganan wa zai gaji ni a namiji a matsayina na uba ɗaya ba ni da magaji.
Ba a haifa min magaji ba.
Idan akwai wani abin kasuwanci ko wani sarauta ko wani abu sai a ce to wa zai gaje ni, ba ni da namijin da zai gaje ni, kullum sai mata mata mata.
To, anta ba Anti Jamila, mun fara magana akan cewa haihuwa 'ya'ya mata wani babban ƙalubale ne da matan da suke haifa suke fuskanta. Shin za mu iya cewa ba mun dogara akan maganar da likitoci suke cewa ita shi namiji shi yake ba da wannan ƙwan haihuwan?
Haka ne mana. Duk da cewa mu ba likitoci ba ne, amma ai bincike ya nuna ita mace kullum ƙwayayenta yadda suke, kamar abin da suke cewa ita mace tana da XX, shi kuma namiji yana da XY.
Mun karanto.
So it depends, idan ya ɗauki X ya baki, daman kina da X ɗinki, shikenan sai su haɗu sai a haifi mace. Idan kuma Y ya baki, kina da wannan, sai a haɗu sai a haifi namiji. So kullum ya danganta da abin da ya baki.
Sosai kuwa,
Idan Y yake ta baki yake ta baki, maza za ki ta haihuwa ki ta haihuwa.
sosai,
Idan X yake ta baki, daman kina da naki, haka za ki ta haihuwa. So amma abin da ba a ganewa yawanci, wannan magana ce ta ilimi,
gaskiya ne,
Gaskiya.
sosai kuwa.
magana ce kuma ta likitoci zan ce, sai wanda ya sani sannan zai gane. Amma kuma abin zancen haihuwar 'ya'ya mata ai abu ne wanda ya taho tun asali asali, Tun lokacin jahiliya period. In ba ku manta ba, musulunci ne ya kwacen mana yancin mu.
Sosai.
Lokacin ai da saboda kamar ma annoba ce a haifi ya mace.
Gaskiya binne mata ake.
Sosai.
Binne su ake, saboda duk wanda aka haifar masa mace gani yake irin an haifar masa abun kunya.
Binnewa ake da ransu.
Da ranta ma za a je a haƙa a binne ta. Sai bayan musulunci da ya zo, zuwa musulunci, sannan muka samu yancin mu.
Mhm.
To kuma abu ne har yanzu, ba kuma wai abu ba ne na Najeriya ko magana arewa ko magana duk duniya ce, magana Laraba, magana Indiya, magana kowa da kowa. A kowane yare, a kowane jinsi, har yanzu akwai wannan abun.
Akwai wannan ƙalubalen.
Uba, eh, akwai shi.
Mm.
Uba idan aka haifi ya mace, ana matarsa tana haihuwa, me aka samu?
Mm.
Mace. Za ki ga a nurin fuskarsa ya
Har tsaki ma wasu suke yi.
wannan. Kuma ba tare da sanin cewa ita Allah ne ya bayar, kuma Allah ne ke ɗauke da arziki, kuma ta wannan macen ita ce rufin asirin shi da shi da zuri'arsa ma gaba ɗaya.
Allah ne ya bashi. Gaskiya an ce mace tana da tausayi ai.
Mm.
Eh.
To Hafsa. Kin jin da an ce Jamila ta dire.
Yau dai ni ban san
An ce mace tana da tausayi.
abin da nake so in fara faɗa
Mm.
shine ɗazu da Hajiya Halima take magana akan wasu mazan sun ma san wannan maganar X and Y chromosomes ɗin.
Mm. Sun san ma su suke badawa.
Yawwa, wasu kuma ba su sani ba har ga Allah.
Wasu ba su sani ba har ga Allah gaskiya.
Sun sani ba su sani ba, ba zai taɓa ma zama hujja akan wannan abin da masu yin haka ɗin suke yi ba.
Mm. Gaskiya. Gaskiya ne.
Kuma wannan abu ne, ilimi ne na science, wanda science ma ai asalin shi daga addinin musulunci ne.
Mm. Tabbas.
So abin da bincike ya nuna shi, wa'anda ba su da wannan ilimin in an gaya musu suke yadda da shi. Sun yadda ba su yadda ba, that's their own cup of tea. Su suka yi niyan yin wannan abin kuma suke yi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, alhamdulillah, dama tun da na ga ai muna da wanda zai abin nan zai yawa malami, to iya a nawa gajeren ilimin ai ya kamata a ce generality of Muslims ma misali mun san cewa akwai categories ɗin 'ya'yan da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani yana ba wa mutane.
Malami zai ɗan mai ɗan yin sharhi. Mm. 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 Mm.
Akwai wanda zai ba su mata zalla, akwai wanda zai ba su maza zalla, akwai wanda zai ba su mix mata da maza, sannan kuma akwai wanda ba zai ma ba su ba.
Akwai wanda ma ba za a ba su ba.
To.
So kin ga cikin irin wannan abin da wa'annan mazan suke yi ya nuna cewa sun jahilci wannan ilimin.
Mm. Gaskiya ne.
Mm.
To ‘yan uwana, ina so mu juya akalar tattaunawa mu ta koma ta fuskar rayuwar zamantakewa.
Haka ne.
Yawwa, shin idan mace ta fuskanci kanta a cikin wannan yanayi da muke tattaunawa, ta yaya za ta yi maganin abin? Because ba na manta akwai wata uwa da ta taɓa fitowa social media ta yi magana cewa 'ya'ya mata take haifa kuma tana nema don Allah maza su zo su auri 'ya'yanta, kuma 'ya'yanta kyawawa ne.
Mm. Mhm.
So shin wannan mafita ne da ire-irensu? Ina mafita, Anty Halima, idan kika tsinci kanki kina haifan wa'annan 'ya'ya matan, ga stigma ɗin da society za ta baki, ga na cikin gidanki, ga na dangin miji, ga na ga na ga na ga kuma na 'ya'ya matan kansu, because kowa ya san 'ya'ya mata renonsu kuɗi ne gaskiya.
Haka. Gashi gashi. Ga na society kan shi. Mm. Ƙwarai, ya fi tsada.
Abinda idan mace za ta ci 10,000 a kayayyakinta, to namiji zai ci kamar 2,000 ne.
Mm.
Ba wani abin da zaki mai banda aski, banda mai da zai shafa a jikinsa, sai ɗan turare.
Sosai. Mhm.
To ita fa abubuwa da yawa na kula da rayuwarta.
Da yawa. Haka.
Shin wani irin abu zaki fuskanta? Ta ya zaki fara magance wannan rayuwar taki?
Na farko ina son ɗora kan magana Hafsa da ta ce ko ka sani ko baka sani ba.
To. To.
A rayuwa akan ɗaga maka kafa akan abin da baka sani ba. Baka san shi ba, baka san shi ba.
Okay. To.
Amma laifin
Ignorance is not an excuse.
To kin ji abin ta ce.
ka san shi.
Ignorance is not an excuse.
Ai ban ma ji ta ba.
Ka je ka nemi ilimi, ta ce.
Kin gane? Yawwa, laifin da ai an baka sani ba ne baka sani ba.
Eh. Ka je ka nemi sani, aka ce Anty Halima.
In ka sani, in ka sani a nan illa take.
Eh.
Ka sani kuma ka take sanin da ka sani.
Ka take.
Wannan ita ce illa.
Gaskiya.
Ai abin da baka sani ba, ba ma za ka yi tunanin ka je ka neme shi ba.
Mm.
Inda karatu ne sai a ce karatu ne, eh,
Mm.
A shi ma karatu ne ai.
sai ka je ka nema. A'a, shi ai ba kamar ki tafi makaranta ki karatu ba ne.
Gaskiya.
To dai in ka sani ka sani, in baka sani ba kuma baka sani ba.
Okay.
Magana dai kenan.
To.
Na biyu kuma, idan kana da 'ya'ya mata,
Let us let sleeping dogs lie.
Mm.
kin gane?
To, Hafsa, kin ji amsan ki.
A'a, let us agree to
Idan kana da 'ya'ya mata, in
Mm.
disagree kawai.
ka haihu 'ya'ya mata aka fare maka surutu, kana haihuwa kana haihuwa, zai zo gabar da in ma an cire hannu an barka.
To. To. Yawwa. To.
Kin gane? Za a kai gabar tunda idan mai gida kin haifar mishi 'ya'ya mata da yawa kuma baya son 'ya'ya mata, to dama ki sa a ranki duk wasu nauye-nauyensu zai bar miki.
Eh. Mm. Mhm. Tabbas. Haka ne.
Ke za ki yi faɗi tashi.
Mm.
Saboda haka abu na farko ki tabbatar kin yi ma 'ya'yanki tarbiyya.
Don tarbiyya tana da muhimmanci a rayuwa, don ita ce za ta taimaka musu wajen zamantakewa. Na biyu, ki tabbatar sun samu ingantaccen ilimin addini da kuma na zamani.
To.
Ki tabbatar sun samu wannan, don akwai wani da zai aurar da 'yarsa, yake faɗa uban yaron, ya ce wallahi 'ya'yansa sai da ya fara koya musu tsoron Allah kafin ya koya musu tsoron shi. So yana da muhimmanci duk addinin da muka tashi a ciki, zamanin mun yi wa 'ya'yanmu tarbiyya, mun ba su ilimi ingantacce, an koya musu zamantakewa. Sannan kuma kin yi maganan Na society, ai ko ina, kamar ɗazu da nake faɗa, akwai wadda ita ta gaya min, ta ce gidanta 'yan uwan mijin su suka dinga koro mata kayanta waje, suka ce ta bar gidan.
Stigma na society. Mutanen da ya kamata su taimake ki.
Akwai kuma miji da ya ce waɗannan duk kika haifa, ya ce mata wallahi na baki. Tana kuka, na ce ki ce kin gode, ki karɓa, ki ce kin gode.
Ai Allah ne ba ta.
Saboda Allah ne baki, kuma Allah da ya baki shi zai taimake ki.
Gaskiya.
Amma ki karɓa ki riƙe. To kin ga wannan abu baɗe, tarbiyya, ilimi.
To. Kin yi magana gaskiya akan muhimmai abubuwa. To Anti Jamila, kin ji abin da ta Halima ta ce, tarbiyya, ilimi da kuma tsoron Allah. Wanda duk inda ka fito abu ne da za su taka muhimmiyar rawa a rayuwar zamantakewanka, ko da baka da iyayen sun mutu ma.
Gaskiya.
Abin da ta faɗa haka ne, amma kafin in bata ansa bari in fara baki ansa.
Ballantana kuma kana mace. To.
Ɗazu kin ce 'ya'ya mata an fi kashe musu kuɗi akan maza. Zan iya ce miki na yadda, zan iya ce miki ban yadda ba.
To, Aunty.
Like kin ga mu a gurin mama na mata ne mu bakwai.
To.
Sannan ni kuma 'ya'yana maza ne, ba ni da mace ko ɗaya. So it depends da kewa ke uwa kewa ce ce. Of course ita mace tana da ƙyale-ƙyale, yawwa, tana da ƙyale-ƙyale.
Akwai 'yan kunji kunji, eh. Gaskiya ne.
Amma zancen kashe kuɗi da kulawa da waye, zan iya cewa duk ɗaya ne. Namiji idan baki tsaya kin kula da rayuwarsa ba ma, ya fi ma mata bugawa.
Zai fi taɓanna.
Musamman idan ya kai daidai lokacin balaga. Yanda za ki tsaya ki kashe wa mace kuɗi, abinda kawai ba za ki sai masa ba hoda da wannan da lipstick, yau wasu jewelry shine ba za ki sai masa.
Su jewelries. To shine ai wajen kuɗin, eh.
To su kuma wannan ba za ki sai masa, za ki sa masa kaya masu kyau, za ki sai masa turare mai kyau, za ki sai masa deodorant, za ki nuna masa yanda ya kamata, zai yi aski, zai yi waye, zai yi waye.
Shine wajen kuɗin.
Duk sai kin yanda za ki kashe kuɗi haka za ki kashe kuɗi. Kuma ni to me ma ban dai sani ba, amma to me namiji ma yana yafi wahalar kulawa akan mace.
To, gara
To, kin san ruwan da ya
Saboda
3.
buge ka, Anti Halima, shine ruwa,
ita mace
Eh, shine ruwa.
saboda ke mazan ke gare ki.
kullum tana kusa da ke.
Amma
Ni akwai wanda ya
No, ai
ni gaskiya tun da
gaya min.
shi sa na baki example da mama na, mu mata ne, kuma da wannan kinga duk ina da experience da kowanne.
ni duka da ni ne, duka su ina da su. Gaskiya haka ne.
Mace kullum tana kusa da ke, kina janta a jiki, duk inda zaki kina tare da ita.
Gaskiya haka ne.
Tarbiyya kamar yadda ta Halima ta faɗa ita ce farko, sannan ilimi kuma gaba ɗaya, da na addini da na zamani.
Shine farko.
Shi kwa ɗa namiji idan ya fita baki san da wa yake ba, baki san ina ya tafi ba. Kin gane? Ita kwa zaki iya sanin ina ta je, ina ta tafi, kuma kullum depending da abin da kike gaya mata za ta
Me take yi?
To ai kin san Anti Jamila, ban katse ki ba.
wannan.
Wato ai in zaki duba ki ga maudu'in mu, abinda muka emphasizing yi akan mata, saboda matan da ake haifan mata an fi samun matsala. Yawanci gidan da zaki ga an ce duka maza ne, wa ma sai alhamdulillah, sai ki ga ana ma irin a to ai an haifi maza gidan na alhamdulillah za su tsaya da akwai masu riƙe gida, akwai masu menene.
A matan ma da suke haihuwan 'ya'ya maza su ne ma ake gani a matsayin 'yan gata.
To amma in ya zama na mace kika haifa kika haifa suka yi yawa, sai ki ga da al'umman da gidan da kike duk da shi kanshi uban, in ba a samu mutum mai yakana da tsoron
Ta yi yawa, eh, na gane.
Da tsoron Allah.
Allah sosai a rai ba, sai ki ga ya zama baya ma dawowa gida lokacin da ya dace, baya ma sai ci tun ya dawo cikin mata zai shiga. Akwai wannan abun wanda nake so mu yi dwelling into it sosai, a ba su kansu matan shawara da kuma su kansu 'ya'yan da ake haifa yana shafan su.
Ah,
Kar ki manta
A'a, shafa
sosai ma,
yana shafan su.
sosai ma.
sosai sosai
Yana shafan su sosai.
Ai su ne ma at the me ake cewa at the end of
Because suna tasowa su ga ana kyarar su,
Uban
abin.
ana ware su, ana menene, ki ga irin
baya son su, eh, irin wannan.
Kin ga ko?
ko kuma ki ga an haife su su shida mata, guda ɗaya fa na bakwai namiji ne, sai ki ga an fifita shi fiye da ku, komansa daban ne,
Sosai sosai.
Kin ga ɗaya daga cikin abin nan ƙalubalen da na san mata da suke haihuwan 'ya'ya mata, ko kuma ce ma mata da Allah ya ba su haihuwan 'ya'ya mata da yawa suke fuskanta, shine number one abin da zaki ga an fara yi musu shine kishiya.
har ku zo ku ji ba kwa jin daɗi. Gaskiya ne.
Shine kishiya.
Eh, dama
Dama.
Musamman idan dama irin duk auren fara suka yi, ta je ba wata matan, Kuma shi ma akan ta
gaskiya.
Shi ma.
yake yawa. Number one abin da za a fara musu shine kishiya, saboda society dinmu yana ƙoƙari, kuma in ce ya ma sawa mazajenmu a kansu cewa ita wannan, akwai matan da mata kawai suke haifa, akwai matan da maza kawai suke haifa.
Sosai.
Society mu, culture ɗinmu,
Kamar tana da
Akwai wannan.
al'adar mu, al'adar mu ya sa musu, ba wai a Hausa kaɗai ba, har a Inyamurai, a Yarbawa, don kin ga kaman a wasu al'adun ma sai ki ga macen da take haifan 'ya'ya maza, wani ma har ƙoƙari yake ya kashe mata wancan auren
nakasu in ba ta haifi ɗa namiji ba. Duka.
Mm.
don shi ya aure ta, ita ma ta zo ta haifar mishi namiji, domin suna gani kamar cewa dama ai ita maza take haifa.
'Ya'ya maza. A jikinta yake.
Har akwai wa'anda ma za ki ga ana cewa ai su gidansu maza suke haifa, saboda ta yiwu ke da sisters ɗinki duk kun haifi maza, ko kuma ke da sisters ɗinki duk kun haifi mata, which wannan wani tunani ne wanda ya kamata a ce a rushe shi ma,
Haka ne. Eh, sai su ga abin ba haka ba ne ba.
Gaskiya.
Gaskiya.
don babu shi.
Babu shi, gaskiya ne. Da muka yi muku alkawari, mun karɓi baƙoncin Malam Sharif Muhammad Sharif, wanda zai taya mu duba da kuma tattaunawa akan wannan maudu'i na mai muhimmanci. Malam, barkanka da kasancewa tare da mu.
Hajiya Aisha, barka da ina gajiya.
Malam,
Ya gajiya?
Malam,
Ina sannan ku ina
barka da zuwa.
barka da zuwa.
gajiya. Ina
Barka da zuwa,
Malam,
muku fata alkhairi.
malam.
sannu da zuwa.
Mun gode.
Ta masu kallon mu, kamar da ka sani, malam dai ba bako ba ne a cikin wannan gidan, amma kusan zan ce muku mu bako ne a wajen mu, so yau zai sha tambayoyi sosai da sosai. Wato kalubalen da mata masu haifan 'ya'ya mata ke fuskanta abu ne da idan ba a same shi a nan gidan ba, za a same shi a nan gidan. Ko in ce abu ne da yake yawan faruwa sosai, duba da yanayin yadda muka yi riko da al'ada a ƙasar Hausa.
Gaskiya ne.
To a duniyar
A duniya ma gaba ɗaya.
Duniya.
ma gaba ɗaya, eh, to amma tunda mu ai muna duba ne a wajen mu yawa.
Eh, Hausa, eh, gaskiya ne.
To muna so a mana duba ta fuskar zamantakewa, ta fuskar al'ada, da kuma a ɗan taɓo mana addini shi ma in ya samu.
To kafin ce kuma bari muke gyara.
Na'am. To malam.
Kin ba wa al'ada ƙarfi, kin ba addini, ni kuma wakilin addini ne.
Eh, to ai ka san malam, a malam, ka san abin da yasa nace haka,
Ai malam, tasirin addini, tasirin al'adan kenan.
Eh,
Saboda
saboda ka san yawanci mutanen mu duk abin da zaki mai da hankali ki magana ta fuskar addini, abu ne da sai an kalubalance ki.
eh, gaskiya ne. Muna wani Allah saka miki alheri, gaskiya ne.
Sai an ce saboda kowa da malamin da yake bi. To kaga shi yasa, amma kuma more especially in ma za a yi ta fuskar addini, ai ba a samun matsala.
Gaskiya ne.
Sannan kuma mafi mahimmanci abu na biyu, abu dama shi wannan matsalar da muke tattauna a ta fuskar al'ada aka fi samun matsala, ba addini ba.
Aka fi samu, ba ta addini ba. Na gamsu.
To shi yasa ake so a tattauna ta ta fuskar al'adan.
Na gamsu. Na gamsu, na gamsu, na gamsu.
Kuma bari in ƙara, yawancin mutanenmu sai kaga an bar addinin an tafi al'ada.
Madalla.
A nawa kuma.
Dama an fi runguman.
Mutane suna da wannan ruɗanin, eh, sai kaga an fi ba wa al'ada
80% haka suke. Ƙarfi gaskiya akan
Muhimmanci
To
mahimmanci akan
addini.
shi yasa.
addini.
Gaskiya ne.
Eh.
Madalla, to ka ji dalili na, malam.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi rabbil alamin, ina mana fata alkhairi. To Hajiya Aisha da kuma ku iyayenmu, da dan ji iyayenmu,
To madalla.
Haka.
To malam, gaskiya.
dan ni mata da na haifa ma ni uwa nake ce mata.
Masha Allah.
Allah sarki, gaskiya ne.
Domin su mata su ne alherin duniya da lahira.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Ba sani ba ne. A wannan gidan namu na taɓa wannan program don ba mu karasa shi ba ne.
Masha Allah.
Wani mace wace ce mace wace ce ke
Gaskiya ne,
Gaskiya.
ita mace.
gaskiya ne, gaskiya ne.
So ita mace ita ce kowa.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Domin abin da ta ce muku ita ce kowa, da Allah ya yi halitta, ya bayan halitta Annabi Adamu, da ya so zai halicci halitta baki da sai da Hawwa'u.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
Da babu Hawwa'u ba to bai yi nufin halitta ba kenan.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Sai bar Annabi Adamu kawai shi kenan ya tsaya. To amma da Allah yake so ya halicci halitta gaba ɗaya ta samu alkhairi sai Hawwa'u.
Haka ne.
Domin da haka Allah ke faɗa yake matan ku gonakin ku.
Uwar kowa. Gaskiya ne.
Don haka ku shiga gonakin ku lokacin da kuka so. Ma'ana gona, duk wani arziki da alkhairi daga gona ake fitar da shi.
Haka ne wannan yake.
Gaskiya ne.
Wallahi tabbas.
Ruwan saman ya sauka a gona, duk nau'in itacen duniya daga nan zai fita.
Haka ne.
Ashe mace ita ce asalin dukkan alkhairi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Ko malamai suna cewa arziki ana neman sa.
Gaskiya.
Neman arziki ne, misali akwai matar da ita ce arzikinka. A al'ada ma muna faɗa wannan.
Sosai, sosai,
Haka ne.
A dama
sosai,
Saka
ma akwai.
sosai.
arziki, manzo Allah ma ce a wani hadisi da ko da kyau suna cewa da ifi ne, an ce ku nemi arziki ta yin aure. Bar ku ji kuma abun mamaki, ina son ga muku muhimmancin mata dan a sani tukun.
Eh,
Rashin sanin muhimmancin mata sai ake wulaƙanta su.
Haka ne.
Yanzu yaro sai ya ɗauki gwal ya je bar.
gaskiya ne.
Yanzu akwai kawai da zaki je ki ba mutum dala ya miki aiki dala 1000, wallahi ba zai karɓa ba. Shi naira ba sani, saboda shi bai san dala ba.
Zai gaskiya haka ne.
Gaskiya, gaskiya ne.
Amma ke bar yanzu in ai jashi an miƙo miki dala da wani zaki yi ba.
Taɓɗijan.
Malam, gara da ka tambaye ta gaskiya.
Ai na san ta ne.
Gara da ka tambaye ta.
So rashin sanin su waye matan yasa ake wasa da su.
Wai ya san ta ne. Lashe moni?
A dole ba haka ya ce ba.
A to ya ce ya san ki.
Amma da mutane sun san amfanin mace, sun san girmanta da
Ba haka ya ce ba.
Eh, haka.
Allah girmama ta, ita ce abin da za a fara girmamawa,
Gaskiya.
Gaskiya ne.
ita ce abin da za a fara mutuntawa. Da haka manzo Allah da ya ce ayi aure, ayi usuwa za a aura, namiji za a aura, mata.
Haka ne. Gaskiya.
Mata.
Alherin a nan yake.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Sarka manzo Allah kuma ta aure ya zo, Auren ba namiji ai ba mace aure ba yiwuwa.
Wannan haka yake.
Gaskiya ne.
So haka a gane mata wasu daraja ce wani namiji bai isa ya kai wata. Na taɓa faɗa wani program, namiji baya kaiwa wata martaba sai da mace.
Gaskiya ne,
A sosai kuwa.
Idan sarki ne ana so mulkin sa ya kyau, sai a bashi mace
gaskiya ne.
Mm.
ta taɓa koya mar abubuwa kaza.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Dan ya je kansa ya zafi da zai habawa ne ka kaza ka kaza ka kaza.
Gaskiya ne, gaskiya
Dabara irin namu na
In malami ne,
ne.
mata. Mm.
in mai kuɗi ne, duk to saboda haka mata suna da girma.
Gaskiya ne.
Kuma da muke albishir, wato mata sun ishi babu alfahari.
Mm.
Allah duk da nake ga albarka uwa ya samu.
Alhamdulillah.
Wannan haka yake.
Haka ne.
Gaskiya ne.
Manzala ne faɗa, duk da nake ga albarka ya zama wani, uwa ya samu.
Haka ne.
Da haka mu muna girmama mata, kuma Allah girmama mata, manzala girmama mata, kuma kullum faɗin manzala istosu bi nisa'i khairan. Ku taimake su, ku kula da su, ku musu alkhairi, ku kula da su, ku kula da su.
Allah sarki Allah.
Haka ne.
Suna da rauni amma kuma daraja sai da su. Manzala sallallahu alaihi wasallam ke faɗa wani hadisi da ya burge ni.
Yawwa.
Ba suna kan hadisin ba saboda time, zan faɗa muku da Hausa.
To.
Manzala Ahmad ya rawaito hadisin daga Abdullahi ibn Abbas.
Aha.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da aka bashi ya mace, ki ji wannan, bai binne ta ba irin da ake binne iyaye mata da
Mm.
Eh.
Lokacin jahiliya
a jahiliya.
Eh.
Annabi ce bai binne ta ba, sannan bai wulaƙanta ta ba.
Yawwa.
da tarbiyyantar da.
Bari ki ji abin mamaki, Allah saka da manzala da alkhairi.
Amin.
Amin.
Annabi ya san komai zai faru a ƙarshen zamani, sai ya ce walam yu'assir waladaha waladuhu alaiha.
Mm.
Shi nake son buɗa muku wannan, bai fifita namiji ɗansa namiji akan ta ba.
Mm.
Haka ne.
Bam.
Ki ji da karatun,
Bam ɗin gaske.
Mm.
wanda aka bashi ya mace bai binne ta ba, nan karatu ne mai yawa, bai wulaƙanta ta ba, bai ɗauki namijin da aka bashi ya fita ba, ya girmama ta.
Eh. Haka. Yawwa.
Manzo Allah ya ce za Allah zai bashi aljanna saboda ita.
Masha Allah,
Allahu akbar.
Saboda to kuma
Masha Allah.
alhamdulillah.
to kawai kai namijin ba zan zaka ta yi ba.
Ai malam, addu'a ma za a yi a haifi macen.
Mm.
Ai mu addu'a muke yi,
Gaskiya tunda
Wallahi sosai
Wallahi, wallahi.
albarka ce.
sosai
addu'a muke yi.
Eh.
Kuma na taɓa faɗa wani program a nan cewa
addu'a za ka yi.
Albarka ce.
duk wani babba da kika sani, wani fa a zamanin al'adance a society mu, ki lura, duk wani babba in zai zama wani abu mace ke fara haifa.
Eh, eh.
Ku abun, ku ba abun.
Mm. Mm. Mm, al'ada ma haka yawanci al'ada
Duk wani babba wanda zai zama wani abu
Eh.
ya kambaba haka ne
mace ke fara haifa.
Allahu akbar.
gaskiya.
To.
Bari mu ɗauko ƙurunƙus.
To.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shugaban halitta, sai da jira mata nawa aka kawo masa
Eh.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Haka ne.
mata ya haifa. To duk manyan malamai, manyan masu kuɗi, manyan sarakuna, wallahi mata suke fara haifa.
Haka ne.
So alherin yana cikin mace.
Gaskiya ne.
Haka ne, haka ne.
Haka ne gaskiya ne.
Haka ne.
Gane da ba a yi, da haka ya kamata mutane su daina wulaƙanta mata.
Mm. To.
Gaskiya ne.
Kuma su sani matan alkhairi ne.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Mace ɗayan ta ilimi, wallahi duniya ce ta ilimi.
To.
Gaskiya ne, haka bincike ya nuna fa, eh.
Duniya ba kai ki ɗauka mace university ce, university ce mace,
Gaskiya ne.
Sosai.
kuma ta fi kowa tausayi, kuma shi da tausayi ake samun ci gaba. Idan babu tausayi ai babu ci gaba.
Gaskiya tunda za a samu ci gaban ta wajenta
Da imani.
So haka mutane da suke wulaƙanta 'ya'ya mata, ko ki ga yanzu na san wani mutum, ba zan faɗe shi ba, na san shi, ina magana gani ya ji a kusa da yake ba nesa ba.
gaskiya ne. To. To. To.
Wallahi a cikin azumin mata suke kawo mu ƙara tana kuka,
Mm.
Wayyo.
wai ya tabbata yadda ya fi ya mace, ta fi ya mace ya zo gani kawai sai ya tsallaka ya fita ciki sai da zaki da ita.
Mm.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka ne dai ana samun wannan gaskiya.
Wato malam 'yan uwana suna da tambayoyi a cike da su.
Yanzu haka matar gwamna ta haifa.
Bari su fara zubo da
To bismillah,
Yi.
tambayoyinsu. To bismillah, wa zai fara?
to Allah ya samu.
Hafsa? Kina kusa da malam, bismillah.
Bari fara.
Hausa ta babbar ƴata kenan.
Eh gaskiya ka ji kin ji.
Alhamdulillah malam. Malam.
Na'am, almajiri, mu je zuwa,
A to. Malam.
mu je zuwa.
Yawwa.
Mm.
Maganan da ka yi gaskiya na ji daɗin shi.
No,
Ya sa zuciya na yayi fari kuma yayi sanyi.
Sosai fa.
alhamdulillah,
Mm, gaskiya.
Kuma ni ma ya mace na fara haifa, saboda haka yanzu ni ma ina hango wa mijina yawwa wani babban matsayi.
Ah, muna da hope gaskiya sosai sosai.
insha Allah.
To alhamdulillah malam, akwai abin nan hantara.
Gaskiya. Mm.
Hantara sosai, ba ma na wasa ba ma in fact, wa'anda su kansu 'ya'yan suke fuskanta daga wurin iyayensu
Mm.
Maza.
maza. Ba ma wai ko daga wani al'umma duk ba ma wanda yawwa daga cikin gida.
Daga gida, matsala daga gida ake samun ta.
Ƙwarai kuwa.
Sai ka ga ko a wurin zuwa makaranta, ni yanzu a haka muna 21st century dai, 2024, a wannan yanda ma duniya ta tsefe.
Ta waye. Mm.
Amma wallahi malam, akwai wani wanda na sani, shi ma na kusa ne ba ma na nesan ba. 'Ya'yan shi mata, yanzu yana da 'ya mace wanda ta isa ta je makaranta ta yi duk abubuwa, amma wallahi malam sai ya ɗauki namijin wanda shi a bayanta ma yake ya sa karatu, wai sai ce ai ita mace ce, in ma ta je makarantar amfanin me zai yi?
Mhm. Mm-mm. Gidan wani za ta tafi ko?
Wannan kalman ya bani mamaki.
Aure za a yi mata.
Mm.
To wannan me za a ce malam, ƙungurmin jahilci ne ko kuma a'a menene yake damun su wa'annan iyaye mazan da suke furta irin wannan kalaman?
No bayan. Mm.
Allah saka miki alkhairi.
Mm.
Amin ya Allah.
Ke san kowane karatu, kowane abu yana da aksi.
Haka.
Sama ƙasa akwai babu fari baki, kin gane?
Haka. Eh.
Haka.
Haka.
Wannan hadisin na karanta miki yanzu wanda zai aiki akan wani mutum. Manzala ce bai fifita namiji akan mace ba, kin ga shi ya fifita.
Ya fifita, haka ne.
In bai fifita ba aka ce za ba shi aljanna. To in ko fifita ba akasin.
Wallahi.
Shikenan
To akasin haka sai ya
Sai
an samu,
gyara.
Allah wannan kuma.
sai ya gyara.
A ai hadisi ne shi, ai da sai Allah idan bai gyara ya tuba wallahi Allah wuta zai jefa shi, ai ba ruwan Allah da shi.
Sai ya gyara. Sai ya gyara.
Yadda Allah ya ce in baka fifi idan ka girin baka fifita namiji akan ta ba Allah zai saka aljanna.
Gaskiya sai ya gyara. Kuma tun da shi ya baka.
Idan kai ka kuskure ai wulaƙanta
Gaskiya.
Ka fifi sosai kuwa.
ta kai, shi ya ba kansa, ai ita ta ba
A'a.
Gaskiya shi Allah ne.
kanta matar, ita halicci kanta.
A'a. A'a.
So haka ka ɗauke su ɗaya, ita an fi so ma ka ja ta ka mata abin da ba za ka ma namijin ba, da ta
Haka ne.
Ta fi buƙatan wannan.
da rauni.
Eh, gaskiya ne.
So haka ya kuskure ya gyara, duk masu jima duniya sun san wannan, su gyara, ya yi kuskure.
Ta yi kuskure ya gyara. To ka gan mu da mu da malam gaba ɗaya mun ɗan numfasa mun je mun dawo. To malam, da fatan ka ɗan huta.
Na huta na sha ruwa.
To ka ji tambaya Hafsa ta shararo ma, to ya san malama Jamila ma tana da tambayan da za ta ɗaura a kan nata.
Eh to alhamdulillah, Allah sa na sani.
Ni malam ka gane tambaya na guda ɗaya ne. Shin wane dalili ne ya sa maza suke yin wannan abun? Yanayin fuskarsu ko wani abu zai canja yayin da aka zo aka faɗa musu me matarsu ta haifa. Shin akwai wani dalili behind wannan abin da suke yi?
Wato babu dalili, wato za mu iya faɗa abu guda biyu: rashin sani da kuma rashin girmama ɗan adam ma.
Mm. Mhm.
Ai wannan magana ke faɗa nasin Qur'ani Allah faɗa, wa iza bushira ahadun bil unsi zalla wajhu muswadan, da an ce musu haifa ya mace kawai sai mu ce yaran sai ɓaci. Allah ya faɗa wannan.
Mm.
To tunda Allah ya faɗa sai sun yi. To amma me jawo?
Allahu akbar.
Allah fa san da yake shi sun komai da ya bayanin komai.
Mhm.
Kuskure ne a ce an baka da wani ma, bari ki ji.
Shine Hakimul Alim. Mm.
Allah fa ce yi yana ba wa wanda ya so, sai fara ya mata ya mata ya habu liman ya sha'u inasa, ina ba wanda na so ya mata.
Sosai. Mhm.
Ashe kenan kin ga su ne first.
Haka.
Waya habu liman ya sha'u zukur, ina ba kuma na so maza, ko kuma in ba su mazan da mata musu mix,
Maza. Haka.
Haka ne.
wani ba kuma in hasa in sashi ba ma dan.
Haka ne.
Gaskiya?
To kai da Allah ya taimake ka aka baka yar ma tukun, wani ma ba ba shi ba.
Wannan haka yake.
Wallahi haka ne.
Ai she duk wanda bai gode wa Allah ba zai
Sai gode wa azabarsa.
Zai gode azaba, gaskiya
gudu azaba ji Bahaushe.
Zai gode wa
To Allah
ne, gaskiya ne.
azabarsa.
ce zai masa azaba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wato rashin fahimta ne da rashin ilimin da ya shafi addini da kuma rashin girmama halitta gaba ɗaya, domin shi dan adam yana da girma a wajen Allah.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu gane cewa mace fa tana da girma, kuma duk girman namiji duk martabarsa in babu mace fa sunansa naƙisi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Sai an ɗan
Ku gane?
Na ƙasashe wani?
nemo a ce me yake damunsa. Tabbas sai an nemo a ce a kai shi asibiti.
Misali yanzu, misali a ce yanzu ina ni mai kuɗi daga cikin manyan masu kuɗi a Kano.
Mhm.
To amma ban da aure, na zama sori,
Akwai matsala.
Mhm.
Gaskiya.
Wallahi ba za ma ga
na zama sori.
Ai ba masu kusantan ka
martabar ba ma. Ba za a ga girman ba.
A'a, ai tunda da kuɗi za a ga martaba dai, amma ba zai kai
ma su ma eh.
Ai abin da ke so
eh
Ai ko da kuɗin sai an sa
na ki sama na kasu wai ya tawaya.
Ko da kuɗin sai
Ina.
Eh, wai na tawaya.
mishi suna. Mm.
Kana shugaban ƙasa ba mace,
Ai shi kenan.
za a ta sa ma question mark.
kana sarki ba mace, kana babban malami ba mace.
Gaskiya.
kana attajiri ba
Akwai alamar
Ai mata su
mace.
tambaya.
manzo Allah fa ya ce babu abin da Allah zai ba mumini bayan imani saboda ba shi mace.
Sai mace ta gari, wannan haka yake.
To abin da ba ne faɗo wannan ba.
Gaskiya, gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sa rashin fahimta ne, rashin sanin girman adam.
To Anty Halima.
To ni tambaya ta shine ina so mu dubi abin ta ɓangaren lafiya.
Eh, lafiya na.
Kaga kamar yanzu mu mata, yauwa, ka san mu mata muna da rauni dama can Allah ya mu da rauni.
A nan ma akwai ta magana ke so in yi da ku. Haka Allah da rauni.
To kuma sai aka zo aka ta ci sa'a tana haihuwa 'ya'ya mata.
Alhamdulillah.
Amma shi kuma baya so.
Mijin.
So akwai abebaɗai da yawa da za ta iya samu abin maganar mental health, ciwon damuwa. Kaga shi kanshi ciwon damuwa ma wani abu ne wanda zai sa ta kuma ta dinga abebaɗan wanda hankali ma ba zai ɗauka ba saboda damuwa.
Bai ɗauka ba. Damuwa.
'Ya'yan nan gashi dai ba ita ta ba kanta ba, Allah ne ya bata.
Allah ne ya bata.
Gaskiya ne.
Amma kuma ana cin zarafinta, damuwar da ake mata na tozarci, na zage-zage da habaici da ƙananan maganganu, don ka san mata da habaici.
Gaskiya ne.
Kuma yawanci zaka ga shi mijin zai mata surutu, ba wai zai mata habaici ba, amma 'yan uwansa ko in tana da kishiya, eh, su ma mata sai wallahi sai ka ji ana yar mata da magana, sai a yar.
Kuma su ma mata abin haushi.
Akwai wata wanda ta taɓa faɗa min tana kuka, wata ita tana da ɗa namiji tana ta mishi rawa, ita kuma 'ya'yanta mata ne.
Allah sai.
Sai ta ce Allahu akubar, kai ɗan nan wanda ba su da kai, ko sun ji kunya sun menene, sai dai a ci a ci a je a zuba a masai a yi ta haifo 'ya'ya marasa amfani.
Inna.
Sai ce me kika ce mata? Ta ce ba ta ce mata kuma. Na ce ki koma in an yi zama irin wannan ki ce Allah ne baki, kuma ke kin yi imani har ga Allah su ne masu amfani fiye da nata ɗan.
Gaskiya ne.
Ai na ce wallahi ta faɗa, kuma ta je ta faɗa ma abin izo matashin hankali. Ta ce to dan me ni za ta yi min? Allah ya bata sa'a ta yi.
To wannan sai da aka kai ta asibiti, wallahi ciwon damuwa ta fara samun ciwon damuwa, ta dinga surutai har ta dinga faɗan maganganun da zai sa ta ma in ba dan ba ta da lafiya ba ta ridda.
To, kai malam ka ji abin da Anty Halima
To albishirinki,
To kaga
take eh.
Hausa suna cewa da ka haifi gwamna.
Gara matar gwamna.
gara matar gwamna.
Matan gwamna.
Yanzu ko ɗan kai ba mai kuɗi.
Saboda ai ka haifi matar gwamna malam har ɗakin gwamnan za ka
Wallahi
Malam, ni shaida ce akan
shiga.
Hajjaju,
wannan magana.
Wallahi
na gaya miki, ni yanzu ina da 'ya'ya mata, ina da 'ya'ya maza.
Shaida ce ni.
Eh.
haka
Amma yanzu da matan suke taimako na, Allah mazan ba sai.
haka dama
Allahu Akbar.
Gaskiya wannan haka ne.
Ina gaya miki, so ka haifi ai mace, wayyo rashin sani ya fita na duhu.
gaskiya wallahi rashin sani kaza ta kwana kan dami ko malam.
Mace abin da ke so mata da suka haifi 'ya'ya mata su gode wa Allah, su ci gaba da ba su tarbiyya,
Wallahi. Gaskiya. Gaskiya.
Haka
za su ga alkhairi ba na wasa ba.
Alhamdulillah.
Insha Allah su ci gaba da haƙuri.
Insha Allah. Insha Allah.
Mata alkhairi ne, mata arziki ne, mata rahama ne.
Insha Allah.
Domin annabi su ya magana, su ne annabi faɗa ce in ka haifi ya mace ƙwaya ɗaya ko biyu biyu ka mata tarbiyya har ka kai ta gidan miji, Allah zai baka aljanna.
Haka ne gaskiya ne.
eh haka haka
To saboda an ci namiji.
Ba ce ba.
Haka ba ce ba.
A'a.
To saboda haka mu mata mun gode Allah, ku yawo mata mun gode Allah.
Shi ka ai zai fita ya je ya nema.
ko ɗari kai wa sai tafiya.
Ai mu malam daɗin ma yayi mana yawa gaskiya.
Saka mu ku gode Allah mata. Kuma
Alhamdulillah.
Gaskiya.
albashirinki, bari ba ku ƙarshe ma ƙarshen daɗi.
Eh eh
Bonus ko?
Duk abin da Allah zai shirya aljanna na alfarma ya kai mace.
eh haka a'a
Malam har fa ce
Wallahi.
Duk abin da Allah shirya maka aljanna maganar mata ne.
malam amma eh
Kowa ta ke za a baka mace
gaskiya
gaskiya ne.
Hurul ain.
miliyan kaza, za a baka mata kaza,
eh to
Magana su kenan.
kana wani haka, kana za
Eh.
aini i wallahi
a baka mace.
Dama
To ka ci
gaskiya.
aka wurin aini.
dawo ka ci a tattara maka maza mu a gidan.
Oh. Gaskiya yau siga kawai nake ji.
Saboda haka mu mata mu alhamdulillah.
Gaskiya wallahi malam. Wallahi gaskiya.
Saboda haka ku gode
Alhamdulillah
Ko yanzu masu sauraron masu
Allah iyayen mata.
Gaskiya ne.
'ya'ya mata na san sun ji farin ciki
A ku gode Allah.
za su ji daɗi
kuma gaskiya.
Eh mana, gode Allah.
gaskiya.
To wato malami tambaya na guda biyu ne masu kamanceceniya da juna. Na ce to,
To kafin ki tambayar akwai wani abu da kuka faɗa na ji nake so in duba, mu duba da shi ɓangaren addini.
to,
Kuma a ɓangaren ilimin zamani haka yake. Rashin fahimta ne addini da ilimin a haɗe yake, a ciki aka nemo shi.
A dama.
Haka
Maganar wajen mace wai namiji ne zai bata ya mace, shi zai bata ɗa namiji. Wannan a ilimin zamani haka suka duba, kuma abu ne na zahiri. Dama Allah ce ya ilimin zahiri mai lahatu duni, haka yake.
haka
To amma wa mai bayar kuma?
Allah.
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 Domin da shi zai bayar ai ba zai tunda baya so ba zai dai bai ba da macen ba.
Gaskiya.
haka
Abin da manzo Allah faɗa ya ce idan aka sadu aka jima'i aka sadu, idan ruwan mace ya fara kawowa akan na namiji za a fi mace.
eh eh
Idan ruwan namiji ya fara kawo akan na mace za a fi namiji, ko mai kama da kaza kaza. Wannan karatu ne mai faɗi ba lokacin sa ba ne, amma ina so a gane cewar addini duk abin da ilimin zamani zo da shi haka yake, amma a san waye mai bayarwa.
Allah.
Allah ne.
Allah ne haka
Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u zukur.
Haka ne.
Yanzu ki duba manzo Allah sallallahu alaihi abin da fa ya ce, wata yarinya gani ta isa aure haka isa yar gidan wannan ya ba a mata aure ba, sai baban ta ya ce ai har yanzu ban samu abin da zan kai daki ba ne kuma da za ta kula, sai ta manzo Allah ce zo a kawo min turare, kamar abin da ke faɗa wa ɗazu.
eh
Ana kawo turare sai manzo Allah ya gumin sa haka sai zuba a ciki, shi da gumin sa haka yake mai kanshi ya
Sa?
aha
zuba, sai ya ce gashi na bata aro,
Halusa.
aro
na bata jari
aha
Jari.
ta yi sana'a, ta tafi gidan mijinta da sana'a. Annabi ya nuna kenan cewa mace tana gidan miji dole ta yi sana'a,
gaskiya ta nemi na kanta.
ta nemi na kanta.
Wato ai wannan shine makasudin ma duk wani matsala da yawanci muke samu a zamantakewar mu na yanzu.
Masha Allah.
Yawa
Duk a ce mace kina da abun yi, ke ma za ki samu sassauci ko da 'ya'ya matan kike haifa.
ki zauna.
Abin da
Yau to mace,
Gaskiya.
kullum muke yawan faɗa kenan ai.
Shi ne ma.
to ya kamata mace ko kina da aya mata to ki ƙoƙari ki koyi sana'a. Kina da sana'a ki taimaki yanki, kar su miki, ki taimaki yanki, ki taimaki kanki.
Gaskiya ne. Yawwa.
To za a waye gari a dawo kuma gindinku.
Haka ne shine. To masu kalci a inda kuke ji malam yana mana sharhi duba ta fuskan addini, zamantakewa da kuma al'ada akan wannan batu na mai matuƙar muhimmanci. To amma kamar yadda ni na saba faɗa nake jin ragamar shirin, za mu ɗan tafi teburin faɗi ra'ayinka. Kamar yadda kuka sani mu ma muna da ra'ayi kamar yadda kuma kuke da shi. Yau kuma za mu ji ra'ayin hadda na malama. To a nan aka ce ma ya ce mana wani mutum ne ya ce matansa uku amma duka baya jin daɗin zama da su.
Na'am. Subhanallah.
Eh, ya ce ba sa tausayin shi da halin da yake ciki na rayuwa.
To
Ya ce a taimaka a samo mai mai hankali wacce zai ƙara da ita ta huɗu ya cike murus sai kowace ta kama kanta.
me kuɗi yake so?
Yawwa.
Ya dai
Eh wato
Shi ne magana.
shi da halin da ake ciki.
yanzu Hajiya Aisha in aka nemi masa ta hudun mata zai bata yi ba.
Malam cewa fa ba sa taimakonsa fa.
To wai su taimake shi daman ci aka taimake shi ko shi taimake su?
Ba sa tausayinsa eh
Ba sa tausayinsa fa yawwa.
To wai Anti Sadiya, shi daman haƙƙin mace ta ba miji ko shi ne bata?
Yawwa.
Tausayi.
yawwa
Malam tausayi fa wani abu ne mai.
To zan tafi yanzu mace uku saboda Allah.
To.
Ni dai na ba fa na ce ni na jan lamarin ne. Ni yanzu mata na uku, mata na uku kuma yadda kika san ɗan jariri haka ake mu.
To ba Allah ka dai ji abin da malam yake cewa. To.
Au.
Ni ma
Ai.
a to ai dama
haka nake musu haka suke mu.
Wayo daɗi.
yi
A'a.
Yanzu ka shiga gida ba ki taɓa ɗauka ma wato ba za ki gane wace ce mai girki ba.
Masha Allah.
Gaskiya.
Saboda haka ni ne control ɗinsu, na ja kayan nake haɗa kansu da gurina
Eh, wato daga gurinka ne, eh.
Yi daga waje gaskiya ne.
ne. To haka namiji ya kamata yi. Yaushe za ka ce matanka ba sa tausayin kai baka fara jin tausayin su ba?
Gaskiya.
Daga wurin shi ne.
Ka fara tausaya musu.
Malam ta huɗu yake so ya cika ta
Anti Jamila
To
sunna.
na ji kin yi shiru.
da sai ya ce kawai na son ta huɗu ko kuma ina son
To ai
Okay.
hajiya. Sai mu sa anti ta kawo masa hajiya.
Shi ne kawai ya taka ya haye.
So yake taka yayi sai a sa nemo masa hajiya.
ni ma dai Anti Jummai da kika ce ban ce komai ba, ni ma na dai kasa fahimtar shi.
Allah.
A.
To a ce mata uku, mata uku, duk tsananin iya shegen su,
Ke da aka ce ki kama mace ta huɗu Anty Jamila za ki ce kin kasa fahimta?
To Allah saka ne
Eh.
Eh.
ba za a rasa mutum ɗaya
Dai ba
a cikin su.
wacce uwarta ko ubanta ta yi mata tarbiyya ba.
gaskiya.
To
Na gani.
To.
Gaskiya.
Ko a yaya dai, in wannan halinta kaza, wannan halinta kaza, to ko yaya dai, kawai yanda ya faɗa ne, son kai ne da son zuciya.
To ni dai gaskiya zan ja magana mun bambanta duka. Gaskiya a kawo mai ta hudun na a malam to rayuwar duniya yana da kuɗinsa.
haka ni wallahi na yadda.
Aisha,
A kawo mai ta hudun nan
A'a, ba ya ce fa hali na
Allah, Allah,
gaskiya ni ba shi ya san me yake ciki.
rayuwa, halin da yake ciki na rayuwa ba kuɗi.
da'a, Aisha tsaya.
Gaskiya malam mata hudun nan fa mun ba na san halin mu
Za ki dawo kan teburin
Ka san Allah,
mata da tsula tsiya fa.
nan ki ce ta hudun ma ce bata masa ba, ni na gaya miki sai kin
A'a wallahi malam akwai zata mai kuma zai dace insha.
Ai zancen ma Aisha, zancen ma a ce ƙara ta huɗu bai taso ba.
A'a
yawwa
Mutumin da bai iya riƙe guda uku ba,
uku ba.
Yawwa, yana complain da su.
shi za ka ƙara masa ta huɗu. Kuma idan ya ce ba sa tausaya masa Aisha,
wallahi ta hudun nan sai ta zo ta ji tausayinsa.
Idan ta takwas ma kika bashi,
Wallahi kuna
wai tsaya ma
kin san Allah ta
mamaki.
ni
takwas ɗin nan ma sai ya
Aha.
definition ɗin tausayi ma nake so.
ga rashin wannan ɗinta.
Tausayi
Menene tausayin?
Yawwa
shi da in ya zo da damuwa ta zaunar da shi ta ji damuwarsa
Idan bai kawo ba, a'a tsaya, a'a idan bai
yawwa a ta yi
ta
kawo ba, tsaya Aisha,
tambaya
eh
idan bai kawo ba,
me tausayi.
eh
su su kawo a dafa,
ba wanne yake
Ya ce
shine rashin tausayin
nufi ba.
goge baki.
Ba ne yake nufi ba da kuɗin sa fa
ko kuwa
To
A'a, a'a,
tunda zai ƙara aure da kuɗin sa malam.
to tsaya.
Ba fa matsiyaci
a'a, bai ce da kuɗinsa ba.
Yo ai
ba ne wallahi da kuɗin shi.
To tsaya, dama mata me mutum uku.
namiji yanzu malam ko ba shi da kuɗi, wallahi yanzu aka yi masa kyauta ₦20, ai 20,000, Allah wani sai ya aure.
ke kware kuwa
A a a
Eh,
Allah nake
Halima
yi Allah.
zai fara neman aure ne.
abin nashi tsiya ne kenan dai haka ne.
To ai shi ne.
To ai ga miki shi wannan bayanin
Ai kama abin da Anti Jamila ta ce mata uku
A'a, yanzu dai ina zuwa.
a rasa kirki ba ɗaya.
dukkansu ba wacce ta haba.
An ci mai yanzu dai Aisha za ta kawo masa wata.
Shi ne kawai.
A gaskiya za a kama da huɗu mutum da ni dai abin da nake faɗa malam mai ɗaki fa shi san da yake mai
Eh?
Kina da kanwa
yoyo. To ai kuma shine kaji inda matsalar take.
to kin ta ko?
Oho! Oh, ba ta so, eh, sai ta kai wata.
Aha.
A'a ba haka malam ai ka san ita ma ai sai in ta ga za ta iya.
Za ta kawo masa ‘yar jajere bahulatana.
Malam a'a ai ka san ne
Sai ki bashi ba fulatana.
Kamar ya sai ta ga za ta iya mutum da kuɗin shi?
aure yanzu kai waye malam sai in ke ma kin ga za ki iya. Kullum ina yawan gaya mata da kika je kika aruwa na ai kin ga za ki iya ne.
To to gaskiya ne,
Gaskiya.
Ko da ciwon kanki ne kin ga za ki iya shan farayisa mai kika je kika kinkima.
gaskiya ne,
To saboda haka ai ko da zan haɗa ta da shi din sai in kin ga za ki iya ki je ga abin da ya ce.
gaskiya ne. To za ki kawo masa?
Eh to
Sai ki kawo masa.
A ki amsa, za ki kawo masa?
ai ka sai ne matan yanzu ba su fiye son a yi musu kamsu salawatu ba a haɗa musu wake da shinkafa ta je kan tsofin mata.
Au, to ba ita za ta kawo ba. Ba za ki kawo ba.
Malam ba kwa ba ne yake akan tsohuwar mace ba yana tsoro abin da zai je ya dawo.
Allah
A kowa ya sani ai malam. To kun da ji mun dara kowa ya abu.
ya haƙuri da matarsa uku. Ya haƙuri da matarsa uku.
Shi ne kawai, falillahi alhamdu.
Ya haƙuri da matarsa uku.
To Anta Halima ki fara bari mu ɗaura da ke sai kuma abin ya ta'allaka kamar da ɗan shawarwari da kuma ƙarashi a wurin malam.
To ai ni abin da zan faɗa, ni dai zan ce mana mu koma ga maganar da malam ya faɗa.
Gaskiya ne.
Da farko abin da Allah ya baki kenan, ‘ya'ya mata.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah ki taiwa Allah godiya da ya baki ‘ya'ya mata.
Gaskiya ne.
Amma abu na farko da zan faɗa bayan da muka ce a yi musu tarbiyya, a ba su ilimi da sauransu, shine mace ta samu abin yi, sana'a.
Gaskiya.
Dan yana da mahimmanci, wato abin da yawanci maza wasu ba sa son mace ta tsaya da kafafuwanta. Idan mace ta tsaya da kafafuwanta ba ruwanta, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, za ni biki, ba ni kaza, ba kaza.
Amma sauƙin shi ne shi ma fa Anta Halima ba su gane ba ne ba.
Sauƙin shi ne, sauƙin shi. Amma idan tana tsaye akan diga-diganta, Allah malam wani wulakancin da mazan suke yi, wasu mazan suke, idan matarsa a tsaye take da kafafuwanta, wallahi ba su yi mata shi ba.
Ba za su yi ba.
Ita da 'ya'yan duka ba za a musu ba.
Duka rashin kawo kawo ɗin nan yana ƙara mace martaba da kima.
Ba za su yi ba. Gaskiya ne wannan. Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Mace ta tsaya tana dogaro da kanta, tana rufa kanta da 'ya'yanta asiri, kuma in taiwa kanta taiwa 'ya'yanta, ai shi ta tallafawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi tallafawa.
Haka ne.
Yawwa, to mu dai mata kullum teburin nan muna maganan cewa lalle a nemi abin yi, mu tsaya da kafafuwanmu, ba sai an ka
Shi ne gaskiya. A nemi abin yi gaskiya.
Kuma kar wani ya ce miki addini bai ya hana, a'a.
an ba mu ba. Haka ne,
Addini ma shi ya
Annabi ga abin da annabi ya faɗa.
Gaskiya
gaskiya
Kawai
emphasizing haka ne
ne.
ne,
ma.
dai abin da addini ya bayar, wani irin business zaki yi
business haka ne,
Gaskiya.
za ki kare mutunci ki, wani shi kenan.
Yawwa kuma kin ga 'ya'yanki ma za su koya.
shi kenan, gaskiya ne.
Yawwa.
Kuma magana mai mahimmanci kenan, kare mutunci.
Haka ne.
Kare mutunci shine wannan
Eh, ta kare aure, ta kare
To ba Anty Jamila ƙara
kawai. Yawwa,
mutuncinta.
mana da naki shawara kuma da tambaya a malam sai ya rufe mana.
shi kenan.
To ni dai shawara ta shine a nan.
Ga mai mata uku.
Kamar yadda a'a ni a wannan kuma
Ah,
A'a mun wuce.
ai na bawa Aisha.
Ai duk sun ya galgala shi malam ba
Aisha ce za ta ɗauko masa
za ta
ga sun kore shi
bahulatana.
samu mishi mai mata.
ai na san dai yana ji ya tashi ya tafi ba zai iya.
Ba zai iya zama ba ko.
Ba zai iya zama ba.
Ni shawara Ta a nan shine ga maza, kamar yadda malam ya faɗa, 'ya'ya mata arziki ne, neman su ma ake.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake da shi, abin da zan ce ya ja su a jiki ya tsaya, saboda akwai wani abu, ita mace tana da kyale-kyale, tana da rauni, kuma muna da kwaɗayi.
Mm.
Idan ma baka tsaya ka ja su a jiki ba, gara ma ka tsaya ka kashe musu kuɗi, ka ja su a jiki, ka nuna musu cewa duk abin da suke so kai ne
Za su yi kuɗin sosai. Kai za ka yi.
Kai zaka gaskiya ne, gaskiya ne.
ubansu, kana ko da yaushe. In baka yi ba, wallahi wani zai yi.
Wani zai yi.
In baka yi share
Sosai kuwa.
Za ka sara kasuwa, gaskiya ne.
masallaci ba, za ka yi ta kasuwa. Saboda haka duk abin da Allah ya baka ka gode masa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya san mai arziki sai Allah.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To, Hajiya Hafsa.
Maganar da Anti Jamila ta yi yanzu malam na cewa uba ya ja 'ya'yan shi a jiki. Akwai wani abu da ni ma zan faɗa da zan iya cewa na ga tasirin hakan.
Okay.
Mahaifina, Allah ya gafarta mishi, wannan
Amin.
Ina masa rama.
jan da ya min a jiki. Wallahi malam, akwai wasu abubuwa da yawa wa'anda daga baya da in na ga kamar irin ko 'yan mata suna samu a wurin wasu, sai abin ya dinga bani mamaki.
Mhm.
Dan ni na tashi a tunanin cewa ko kofin nan ne yanzu
Kowane uba haka yake.
Mhm.
kike so shine
Baban ki ne ba.
Shi zai yi.
yauwa babanki ne zai miki. Kuma akwai wani ƙauna da tausayi da yake shiga tsakanin uba
Yes.
Uba da 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata.
da wannan 'yar da yawa wannan abin.
Mm.
Don saboda sai ki ga, kin ga a yanzu da baya nan, kullum ina maganan shi, duk wanda yake tare da ni ya san cewa ban da maganan wanda na fi kamar mahaifina.
In mahaifinki.
To kin ga
Mahaifinki gaskiya ne.
Me ya jawo janki ne?
kenan ashe wannan abin, wallahi wannan abin, wallahi malam shine. Na biyu kuma shawaran da nake so in bayar a gurguje ga mata ne. Kin ga duk wani abu na al'ada mata su suka fi assasa shi. Duk wani abu na al'ada, kamar yanzu in za a yi aure, ai mata su suka fi tsayin daka su ce wannan abu al'ada ne sai an yi shi.
Sai an yi shi.
To haka idan an yi auren a cikin zamantakewa, duk wani abu na al'ada mata su suka fi assasa shi. Wannan maganan idan mace tana haifan 'ya'ya mata da kuma in tana haifan 'ya'ya maza, wannan bambancin mata su ne suke assasa wannan abin.
Su suka assasa fitinar.
Gaskiya ne.
Malam, ka kira aya ka faɗa yanzu.
Sai ki ga ana cewa ai wannan wa'annan su sun ci gida.
Ai ta faɗa.
Kin san ana son faɗan
Ai ta miki
Suna faɗa wannan
Eh,
wannan abin, sai
gori ana miki
da wannan da al'ada,
a ce wannan da ta haifi maza
gulma.
amma dama wannan abun a zaune yake.
sun ci gida.
A zaune yake.
Mm.
Ko a zaune yake, Anti Jamila, ai akwai abin da ko ka san shi yanda ake yawan faɗa maka
Wani sa amma da matan sun assasa shi.
Sai ka sa shi a ranka.
Ake ma gori.
yauwa da yanda ake maka gori,
Mm.
Eh to da wannan.
zaka ji shi a ranka.
Za ka ji shi a rai kuma zai dame
Ko da
Kuma goron matan ya fi ciwo.
ka.
ya fi ciwo kuma da yanda
Uwar miji,
Ko
za a yi shi.
yar miji, magaji.
kuma ka ji ɗa namiji ana kiransa magaji. Magaji tun fa uban
Magaji ƙwarai kuwa.
Eh, magaji.
bai mutu ba.
Eh, ƴaƴa mata 10,
Ana ce mishi magaji.
Kuma Allah ne kaɗai ya san gawan fari.
shi ɗaya ne ƙarshe sai ce magaji. Wannan shi ne gidan.
Sai a ce ko me zai gada?
Wannan shi ne gidan.
Haka ake cewa.
Wanda da yake ganin shi ɗan ƙarami shine
Ku kuma kenan kun zama sori.
Eh.
gidan. A haka kuma sai a mai da shi ya zama wani abu nan saboda an riga da an mai da
Kuma maza dai ya kamata su daina nuna bambanci.
Sosai.
shi ya eh. To malam, ka dai ji dai yanda suka ɗaura na shawarwarin.
Gaskiya ne tattauna, gaskiya ne.
To.
Saboda na farko dai ina gaya maza da kuma ku iyayenmu mata wanda kuma kuna ba da gudunmawa wajen wannan fitina.
Haka ne.
Ƙwarai.
Mu ji tsoron Allah.
Tabbas.
Mu sani wannan duk abin da namiji da mace duk baiwa ne na Allah. Wani ma bai samu ba.
Haka ne.
Haka ne.
To ya kamata kuma na biyu, matan su ya fi kamata a jawo su a jiki. Idan ka jawo su a jiki, to fa duk wata matsala ta duniya za ka sani kuma za ka gyara kuma ta gyaru.
Sosai.
Za ta zo da sauƙi.
Gaskiya ne.
Haka.
Za ta zo da sauƙi. Saboda ita ana so uba ya fi jan ƴarsa mace a jikinsa.
Mm.
Ya yana control ɗin komanta, ya zama duk abin da take so a matsayinsa zai mata.
Haka ne.
Gaskiya.
Shawarar ta shi komai sai ta ga yanzu ni misali 'ya'yana sun fi shawara da ni akan iyayensu mata.
Mm.
Abun mamaki yanzu surukai na maza saboda 'ya'yana mata, kina ji ko?
Wallahi ni ma babana haka. Mm.
Sun abokan na ɗauke su ma.
Dama. Mm.
Ni ina son 'ya'yana mata oba Allah.
Gaskiya ne.
Yanzu 'yata ta fara za ta yi aure, za ki mamaki da girma na da komai na da ni aka je aka haɗa garin ɗakinta.
Mm.
Masha Allah.
Mm.
To alhamdulillah.
Kuma ni duk 'ya'yana za su yi aure ni ki sata a mota a gaba, in ɗauke ki kai ta ɗakin miji, ki zauna miki addu'an ce to ki ji tsoron Allah.
Eh, ka kai ta ba gaskiya.
Na fita.
Allahu akbar.
Shi ne fa, shi ne.
Shikenan
Kama hanya da gida.
So haka ake so.
ka gama.
Haka ne.
Ya yi koyi da sunna.
So haka da Allah ya mutane da mu mazan da ku matan mu ji tsoron Allah, mu tausaya mata.
To.
Ko a daina musu wannan haibaicin, musamman iyayen miji, uwan miji sun fi irin wannan.
'Yan uwan miji.
Kika ana wulaƙanta mace aka yi, to da Allah a ji tsoron Allah.
Sirikai.
To, masu kallon mu, lokaci yayi ba don mun so ba, sai da lokacin muke amfani da shi, sai mu ce ku tare mu a wani makon insha Allahu domin jin da me za mu zo muku da shi.
Eh.
Da haka muke so mu mika godiyar mu ga malam. Ubangijin Allah kai ka gida lafiya.
Allah mai da kai gida
To
Amin, amin.
lafiya
Mun
Allah ya
malam.
gode
Ina mana fatan
tsare,
da wannan
alkhairi.
Allah ya kare.
gudunmawa.
Mun gode sosai.
Amin, ina mana fatan alkhairi.
Eh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
To masu kallon mu, da ni da yan uwana da haka muke ce da ku bisalam, a tare mu a wani makon insha Allahu. Bisalam.
Assalamu alaikum.